عليه صلاة الله ثم سلامه فتقبل أمدائي وتقبل من يأتي.
عليه صلاة الله ثم سلامه
فلا للرسول آخر الدار من ينكي.
عليه صلاة الله ثم سلامه وترفع أولادي وتولي بهم سمكي. عليه صلاة الله ثم سلامه ألوك ويرضى الهاشمي عابد اللوكي. عليه صلاة الله ثم سلامه
عبيد بلا تقوى وكسب
ولا نسكي. عليه صلاة الله ثم سلامه نعيش على أمن من الهتك والفتك. عليه صلاة الله ثم سلامه
وعبد حقا مالك الأمر والملك.
عليه صلاة الله ثم سلامه رضا الله عن شيخي أبي عبده ملكي. عليه صلاة الله ثم سلامه مدى الدار حولي بالأمين كذا السبك.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب نزه الدين عن إفكي. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
كئيب ولما كرب لضيق ولا ضنك ولكن لشوقي للحجاز وللمسك.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce ka'ibun babban bakin ciki ne, walam akrub amma bana yin bakin cikin lidikin dan wani kunci wala ranki, ba wani abu da zai bankin na bakin ciki na cikin zuciya, walakin dalilin bakin cikin sani sababinsa li shauƙi, saboda shauƙi na ne lil Hijazi ga can ɓangaren ƙasar Saudiya da Hijaz, wannan suki da lokacin ibada ya taho, ni kuma ina ganin alamar ban yi tattali ba.
تنادى رجال للعروض وإنني أريقت بذنبي لذا القيد
Min faki. Tanada rijalun, tanada fili mudari ne, fili mudari ya kamata ya zama ba tunada ba. In an ce tunada rijalun ba shi da ma'ana a cikin abin da ake nufi. Kowancan karan na ce ku gyara. Tanada rijalun, rijalun shine fa'ilin tanada. Yawwa, tanada rijalun, mutane da yawa sun yi kiraye kiranye kiranye sun tafi lil arudi ga sashen arol can ƙasar Saudiya. Wa innani aliktu bi zambi, ni ko gana a nan a Kaulaha an ɗaure ni da zunubi na, inji shehu. Hal lizal qaid min faki, don Allah za a samu a kwance mun wannan marinawa daga manzan Allah.
لئن فك الهادي وأدنى مذابه سأخلق نسكي.
Mazadu taso mana a mutum da aikinsa kuma ya kama maka ɗanka ya kama maka kuma aika ake jira don dai a rage lokacin ne ake farawa. Yau Juma'a. Na'am. Ai ba a ja ba. Layin fakkan hadi, idan aka samu hadi ya waɓe ni ko ya kwance ni daga wannan mari da ya hana ni tafiya Saudiya, wa adna mazarahu, kuma ya kusanto min da wajen ziyararsa ga ni gashi, to sai a khala'u nuski, da sannu zan ba da hadaya ta tara kuma da dabbobi gaba ɗaya lil ali ga ubangiji rafi as-samki, wanda ya daga sama ta yi sama. Rafa samka fasawaha kenan. Arani araniya ma qad ji'tu yawman Muhammadan.
سوى أنني أقضي لبانة عاشقي في روضات خير الناس أضحك أو أبكي.
To. Siwa sai dai dan cewa ni daidai ne annani aqdilu bana ta ashikin, ina biyan buƙatar wato zuciyar nan ta mai bege a cikin soyayya, bi raudati khairin nasi, a ce gani a cikin raulan nan tafiyayyen mutane, adhaku an halin kasancewa ta mai dariya, au abiki Ko halin kasancewa ta mai rangada kuka.
أراني ما قد جئت يوما محمدا سيجبر كثيرا إلى الشر والشر.
Shin ya ce a raniya ina gani na ma kad ji'tu yawman, ko yaushe aka ce gani gani ga na je wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya jiburu kasiri, da sannu manzo Allah zai dora karaya ta, ma'ana zai kai ni gurin sa ya dora ni a cikin sha'aninsa. Ɗari da sharri, yana mai kore dukkan sharri daga gare ni, wa shirki, da tara Allah da wani.
يجود بعودي مرشد الكل نائبا عن المصطفى من دون لبس ولا شك.
Ya judu bi audi, Ubangiji ya mun baiwa da komawa ta zuwa gare shi, murshidan, yana mai shiryawa, murshidal kulli, yana mai shiryar da dukkanin halitta, na'iban anil Mustafa, yana mai zama na'ibi ga Mustafa sallallahu alaihi wasallam, min duni labsin, ba tare da rikici ba, wala shakkin, babu kokonto.
أقول إلى الرحمن قوما أضاعهم سناديد بي أقسى الضلالات والشرك.
Idan ya kai ni wannan mukami, gani ga Mustafa, ba kokonto, ba rikici, a ƙudu ƙauman, zan ja wasu bayan Allah da yawa, ila ramani, zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, adaahum sanadidu fi aqsad dalalati, waɗanda da manya-manyan ginshiƙan garnaƙan kafirai munafukai su suka batar da su daga barin tafarkin manzon Allah, washaki da kokonto, suka kai su wajen da ba Allah da ba annabi. To a yi min wannan lamana in fitar da su, in ja su zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فإن لم يداركني وقضية لفت إلى ما دوى قوما من الجهل والإفك.
Fa in lam yudarikni, idan ba riske ni akan wannan al'amari ba, wa yudariku karni, ba riski ainihin talaffutun waiwayawa ta zo a karni a zamani na, a riske ni da waiwayowa zuwa gare ni, a riske ni da taimako zuwa gare ni a wannan karni nawa, min Ahmada, wannan waiwayowa ta zo min Ahmada, daga Ahmadu. Wa qauma, wa mamakin, ko kuma ya jama'a annabi Muhammadu, anil jahil min aljahili, jahilci ya mamaye su, wal ifki, da ƙarerai iri daban-daban sun mamaye zamanin annabi. Ya Allah, ka waiwayo, ka sa annabi ya waiwayo mu. Ko sanda muka zo wancan sauka na ce a gyara gurin nan. Fa in lam yudarikni wa qarni talaffutun, yawa to qarni ya tullifat kuke cewa, wannan wasali ne akai babu. Barhama Job a gunsa na karanta wannan harafin, da shi da Shehu Laminu, a gunsa na karanta diwanan nan guda biyu. Da aka zo gurin na ce, da na karanta masa ya ce ai ba shi da ma'ana tullifat, me ma'anar tullifat? Wa qarni ya tullifat, me ma'anarsa? Bai ba da ma'ana ba, ba haka Shehu yake nufi ba. Fa in lam yudarikni, idan manzan Allah bai riske ni ba, fa in lam yudarikni talaffutun, idan waiwayowa ba ta riske ni ba, min Ahmada, daga Ahmadu, wa qarniyar zamani na ba, to wa qauma, mun shiga mutanen annabi, mun shiga cikin rudu, min aljahili, daga jahilci, wal ifiki, da ƙarya da ƙarerayi daban-daban. Saboda haka an maimaita baitin nan, a karanta shi kamar sau biyar. Eh, a karanta gaba ɗaya kamar sau biyar, ko ba za a manta ba. Fa in lam yudarikni wa qarni talaffutun.
من ما دوا قوما من الجهل والإفك.
Fa in lam yudarikni wa qarni talaffutun.
من ما دوا قوما من الجهل والإفك.
Fa in lam yudarikni wa qarni talaffutun.
من ما دوا قوما من الجهل والإفك.
Fa in lam yudarikni wa qarni talaffutun min amada wa qauma.
من الجهل والإفك.
To haka yake, haka yake. Saboda haka wannan fata ta ya za a cire ta a mai da ita ɗauri a kanya waƙarni. In an ce waƙarniya, to shine za a ce tullifat. An gane? In an ce waƙarniya, to shine za a ce tullifat ɗin. Eh, to amma waƙarni a yi ɗauri a kanya sai ya zama talaffutun.
Sai a gyara. Na'am.
عسى الله أن يأتي بفتح ونصرة يسير عدو الدين
Fi diqi waddan. Asallahu ya kusata Ubangiji an ya tibi fatihin, ya zo mana da buɗi, wa nasrihi, da taimakonsa, tabaraka wa ta'ala. Yasiru aduwad dini, sai kaga abokan gaba sun zama filiki a cikin kunci, waddanki da bankewar talauci.
عليه صلاة الله ثم سلامه أعوذ بها
Ridwana rabbi wal mulk. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahuzu, in tare, ridwana rabbi, yaddan nan ta Ubangiji na, biya da ita, wal malki, da yaddan nan ta dukkan waɗanda suke yardaddin Allah, sarakuna.
عليه صلاة الله ثم سلامه أتوب من أعمالي
Jami'an wa min nusuk. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Atubu, in tuba in koma ga Allah, mina amali, daga ayyukana, kar in riƙa ganin wai ina yi wa Allah wani aiki, wannan suki, kar in riƙa ganin ina wa Allah wata ibada, jami'an gaba ɗaya. Ya Allah, ka tsare ni da ganin kaina a ibada.
عليه صلاة الله ثم سلامه وتقبل
Amdahi wa taqbalu manya. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqbalu amdahi, ita wannan salatin ta zama sababin karɓar dukkan yabanni na zuwa ga Allah. Wa taqbalu man yaki, wanda ma yake rere yabona, shi ma Allah ya karɓe shi a wajen Allah. To kaji ku masu diwani, kun ji Shehu ya muku addu'a, muna ciki insha Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه فلا بر سابي آخر الدار
Ma yunki. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala darra sahabi ma yunki, abin da zai nannaga jama'a ta ta zama cikin wahala. Wala darra sahabi, kada ya cuci sahabbai na akhirar dari, a ƙarshen zamani. Amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه وترفع أولادي وبهم زكي.
Wa talibi. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tarfa'u auladi, ita wannan salatin ta ɗaukaka ‘ya'yana sama sama. Wata ulibihim samki, kuma ta ɗaukaka dukkan ayyukana da sababinsu.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Aloko wa yarzana loki.
هاشمي حامدا
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aluku, in zama mai murgina harshe na a cikin baki na, wayar dal Hashimi, ba hashimin dangi ya yadda, hamidan luki, ina mai murgina harshe na a cikin baki na, ina yabo ga manzo Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه عبيد بلا تقوى وكسب ولا نسي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haza ubaidun, wannan bawa ne mai kankan da kai, gashi ya zo gurinka ya Rasulullahi, bila taqwan, yana ganin kansa ba shi da tsoron Allah, wala kasbun, ba shi da wani aiki da yayi, wala nusuki, ba shi da wata ibada.
عليه صلاة الله ثم سلامه نعيش ولا أمر من الهتك والفتك.
Amin. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'ishu ala amnin, mu rayu a bisa aminci da kwanciyar hankali, min alhatiki, daga keta alfarmanmu, wal fatiki, ko a fatattaka mu, kada a yi mana haka a rayuwarmu.
عليه صلاة الله ثم سلامه وأعبد حقا مالك الأمر والملك.
Amin. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abudu, ina mai bauta wa Ubangiji hakan da gaskiya, malikal amri, wanda yake mallakar dukkan al'amari gaba ɗaya, wal mulki, da alamul mulki, shine alamul khalqi, tabaraka wa ta'ala.
عليه صلاة الله ثم سلامه لمن لا عن شركي
Abi abdihi bunki. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ridallahi, yadda Ubangiji ta tabbata, an shekhi, daga babana Shehu Abdullahi, abi abdihi, shugaban bawansa, bunki, wanda shine tafarkinsa.
عليه صلاة الله ثم سلامه فيا دار هوكي في الأمين كتستبكي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan salatin madaddari, wato madaddari matakar zamani ne, hauki lokacin da nake saka wani abu na yabo ga manzon Allah, fil amini, a cikin amintaccen Allah, kaza sabiki, haka nan lokacin da nake shirya littattafai na yabo ga annabi duka, Allah ya salati ga manzon Allah a haka.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wa alin wa sabin nan zawuddina.
عن إفكي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alin da alayansa, wa sabin da sahabbansa, allazina nazzahu ad-dina, waɗannan da suka tsarkake addini, an ifikin, daga dukkan ƙarerai. Harfin lami.
نعم. لقد لي شوق المقرب ماليا وقد مجالاتي ومصبر هاديا قليلا إلى مولى رسالة من غدا شفيع الورى والكل يرجو واديا فالبلغ والخمسين هل بكائهم لشوق دواك الله كذلك باديا ألا فاضلوني أو قلوب فلم أكن أميز بين الحالتين لعاليا ومن كان يدري كنا منا وحاليا يرق لآلاتي ولو كان خاليا. أسر إشاراتي فإني لمعهم بسر حبيبي خير عنك سواليا. أحب الإله العاب عين محمد أبا له منه إليه مدانيا. وسبحان ربي فوق أرض كرسي وسبحان ربي ما أجل إلهي. إذا ما تلقى لي صفات نبينا والنجم أمثال حقيقة غالية. فلسنا عليه ربنا بكلامه فماذا أصاب يصبح حاكيا. قول مفاعيل قول مفاعيل مدى الدار لا يأتي بحق كماليا. ولكن مدى العارفين تشفع فيشفع لي لأجل مقاليا. عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني خير البرية رابيا. عليه صلاة الله ثم سلامه ينور أقدار البلاد سنائيا. عليه صلاة الله ثم سلامه
وآل وأصحاب ومن جاء تاليا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. آمين آمين.
المبرئ ماليا وقد نام داراتي وأشبه وائيا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا إلى الله شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه yace laqad adani shauqi, begen nan nawa adani ya dawo mun, almubarrihu, wanda dama bai rabu da ni ba. Maliya, me ke gare ni ne? Wa qad nama jarati, makotana sun yi bacci, wa usbihu wa'iya, ni kuma na zauna ina ta rangada waƙa, ina ta rangada yabo ga annabi har zuwa asuba.
إلى المولى الرسالة من غدا شفيع الورى والكل يرجو وافيا.
Ina rangada bege har zuwa asuba, haninan, ina mai nishi na bege na soyayya, ila maular risalati, zuwa shugaban dukkan wani aike da aka aiko daga Allah, mangada shafi alwara, wannan da ya waye gari ya zama shine mai ceton dukkan talikai gaba ɗaya. Wal kullu yarjuhu, kowa yana ƙaunar manzon Allah ranar alkiyama, wafiya mai cika alkawari. Kowa in ya kalli manzon Allah neman sa yake manzon Allah ya cika masa alkawarin ceto, kuma zai cika, sallallahu alaihi wasallam. Baya wasa da alkawari, sallallahu alaihi wasallam, a kowace rana ma, ballantana rana alkiyama, tunda ya gaji cika alkawari. Ko Allah yana cewa wa Ibrahim allazi waffa. Ibrahim, annabi Ibrahim mai cika alkawari ne, to shi kuma jikan annabi Ibrahim ne, shine mai cika alkawarin masoya ranar alkiyama. Duk wanda ya so manzo Allah, ko da ƙwayar zarra ne, manzo Allah ba zai bar shi a wuta ba, sai ya kai shi aljanna, sallallahu alaihi wasallama.
بين البضع والخمسين هل بكائهم لشاكي دواء كلام كذلك ما بيا.
Banu bid'i wal khamsina, wai 'ya'yan shekara 50 da wani abu waɗanda suke da rayuwarsu, halli buka'ihim, yalla kukan nan nasu da suke yi lishakkin, saboda wani abu da ya dame su a cikin rayuwarsu, yana zai iya dawowa ya same su, su samu muradinsu. Kalla, ba zai koma ɗan shekara 20 ko 30 ba. Kazalika maliya, to haka al'amarin da nake ciki, ni begenan da nake cikin annabi, na riga na tafi, na yi nisa ba, ba zan dawo ba. Duk wanda ya ce in dawo daga begen annabi, ba zan dawo ba, na tafi har izuwa alkiyama.
ألا فاذروني أو فلوموا فلو أكد أميز بين الحالة
Taini li haliya. Ala na an fazuruni, da Allah ku yi min, ku kafa min hanzari, ku yi min wurin gwami dan Allah ya jama'a. Au falumu, ko kuma ku zarge ni, duk ɗaya ne da zargi, ko kuma ku kafa min hanzari, ku ce Allah sarki, Allah abin tausayi ne, duk ɗaya ne a gurina. Falam akad umayyizu bainal halataini, ni ba na mayyazewa tsakanin halaye guda biyu, halin zargi ko rashin zargi, duk ɗaya ne a gurina. Aiwa li haliya, ga halina.
ومن كاد يدري منا وأجل يروق لهالاتي ولو كان قاليا.
Allahu akbar. Ya abokin magana ta, tsaya ka ji yadda al'amarin yake. Wa man kana yadril munhaminna, in dai kai a matsayinka na musulmi ka san wane ne annabi Muhammadu, ka san shi, ka san shi ko ka san wane ne annabi Muhammadu, wa aqiba, ka san wane ne aqibu wanda ya zo ƙarshen annabawa sallallahu alaihi wasallama. In dai ka san shi gwargwadon imaninka da iya abin da ka sani a gunka, to ya ruƙul hali, duk wanda ya san annabi Muhammadu, in ya ga halin da nake ciki zai ji tausayi na. Ya kamata ya ji tausayi na, ya kamata ya ji tausayi na. Na shiga na nitse a cikin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba zan dawo ba, eh, ba zan dawo ba. Ya ruƙu li hali, ya ji tausayin halin da nake ciki, walau kana qaliya, ko makiyina ne, in ya ganni ina cikin gurnanin nan na soyayya annabi, dole ya tausaya min, ya ce wannan bawan Allah me ke gare shi ne.
إشاراتي فإني لم أبو بسير بر قل عنك سؤاليا.
Akhi asikh ya ce ka karkato li isharati, ka fahimci isharorin da ne maka a baiti na baya. Fa inniya, ni cewa ni lam abu, ban gaya maka sirri bi sirrin sirri habibi, ban gaya maka sirrin masoyina ba. Khalli anka su'aliya, to kada ka tambaye ni ga sirrin, kai dai ka ganni akan abin da nake ciki nan bege da maye na manzan Allah, amma ka tambaye ni irin sirrin kuma da nake ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
أحب الإله لا كأين محمد أفاض له منه إليه مدانيا.
Nan ma akwai gyara. Ahabba al-ilahu al-haqqu aina Muhammad, ahabbal ilahu al-haqqu aina Muhammad, ahabba ne, an gane, a gyara. Ahabbal ilahu, ilahu shine fa'ilin, Ubangiji shine yaso annabi Muhammadu. Anan da aka ce kowanne aka ce uhibbul ilaha al-haqqa aina Muhammadin, kwaba ce a nan fa, ba karama ba, kwaba ce ba karama ba, kuma ba za ta yi gini ba, ba za ta yi gini ba kwabar. In aka yi haka, in aka fassara shi a yadda suka ba da, kwabar ta isa, ba kuma haka ba ne, ba haka Shehu yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Ahabbal ilahul haqqu aina Muhammad, ilahul haqqu, Ubangijinmu na gaskiya ya so ainihin annabi Muhammadu a hakikarsa. Wannan shine bayani. Afada lahu, kaji ko ya kwaranyo masa, waye fa'ilin? Allah. Afada lahu, ya kwaranyo masa, minhu, daga gare shi, ilaihi, zuwa gare shi, mudaniyan, yana mai kusanto da shi zuwa gare shi. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw, gashi nan ma zai faɗa, kaga magana ta fito a baiti na gaba.
أحب إله ولا أين محمد أفاب له منه إليه مدانيا.
Fa subhana rabbi fawqa arati ardi.
وسبحان
ربي ما على الإلهي.
Idza ma attali wati nabiyin biwan najmuna.
الحقيقة داعية.
To kaji yanda abin yake. Yawa, fa subhana, tsarki ya tabbata rabbi ga Ubangiji na, fauqa hadrati qudsihi, burbushin halaran nan ta tsarkin zatinsa. Wa subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ma ajalla ilahiya, mamakin girman Ubangiji na. Idza ba talattali sifati nabiyina, idan mai karantawa ya karanta sifofin annabinmu, biwan najmi, a cikin suratul najmi, amsa lil haqiqati dariya, sai ya zama masani ga haƙiƙar Muhammadu Rasulullahi. To kaga magana ta baya ta tabbata anan. Yawa, ka karanta suratul najmi zaka gane afada ilayhi minhu ilaihi mudaniyan dinna, summa dana fatadalla wa kana qafa qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Na'am.
فلسنا عليه ربنا بكلامه وما لا سبرها يسبح حاكيا.
Fa'ulun mafa'ilun.
قول مفاعل مدى لا يأتي بحقك ماهيا.
ولكن مدح المدينة تشفؤ.
فيشفع لها لأجل مقاليا.
Allahu akbar. Yace kada asna alaihi rabbuna, Ubangijinmu yayi yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi kalamihi, da zancensa. Fama za asabar hamu yusbihu hakiya. To tunda Allah ya riga ya gama wa manzo Allah yabo, to yaya za a yi kuma Shehu Ibrahim ya wayi gari shi ma wai yana yin yabo ga annabi? Kaga abin da zai yi duka ba zai kai irin na Allah ba. Abin da yake shi dai fa'ulun wazan mazani ma'auni ne na waƙa, mafa'ilun ma'auni ne na waƙa, fa'ulun ma'auni ne na waƙa, mafa'ilun shine abin da yake yi kawai madaddari tsawon zamani. La yati bi haqiqa mahiya, ya mai suna mahi, wannan fa'ulun mafa'ilun din da nake ta rerawa wallahi ba za ta iya biyan haƙƙinka a waje na dangane da irin abin da Allah ya yi maka yabo ba ya Rasulullahi. Walakin na madahal madihina, sai dai yin yabo ga masu yabo ga manzon Allah tashaffu'un, neman ceto ne ga manzon Allah. Yana cewa wajabat shafa'ati, ha? Menene hadisin? Man madahani walau bi baitin wajabat shafa'ati yawm al-qiyamah, wajabat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Hadisin Shehu Atiku ko wanda ya fitar da shi a cikin wannan littafi da ake ce masa Kharshi, yawa ya fitar da shi. To wannan hadisi yana daga hadisan da muke jin daɗin su a wajen yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce wanda ya yabe ni da baiti ɗaya, ceto na ya yabe shi. To shine yake cewa anan din walakin na madal madihina tashaffu'un, neman ceto ne ga manzon Allah kawai, wai ba burge manzon Allah za a yi ba, a'a nema ake da wannan baitocin manzon Allah ya cece mu. Da wani hadisi kuma na Shehu Nasir Kabara radiyallahu anhu da yake cewa man madahani walau bi baitin bana Allahu lahu baitan fil jannati, man madahani walau bi baitin bana Allahu lahu baitan fil jannati. Shekara wajen 77 ne yana karatun ishiriniya a gidan radiyo yana fassarawa, ya gaya mana wannan baitin muka riƙe shi, ni da abokina, wani abokina tare muka riƙe shi, muka je muka yi masa tambaya, muka tabbatar da hadisin daga gurinsa. Saboda haka amma ko ba mu samu daga wajen wani ba, ya ishe mu madogara, tunda malami ne a addini, da shi da Shehu Atiku, Shehu ma Nasir Kabara, da shi da Shehu Atiku sun ishe mu madogara akan wa'annan hadisai cewa yaban annabi ceto ne ranar alkiyama gare shi. Yawwa. Fa yashfa'u li daha, sai daha ya cece ni li ajli maqaliya, kawai dan na yi magana na yabe shi ne, amma ba yabo na ne zai kai wai in burge manzon Allah ba, kawai dan ya ce in an yabe shi da baiti ɗaya ma za a shiga aljanna, saboda haka ne nake yabansa.
عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني خير البرية راديا.
Alatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khairul bariyati, fiyayyen dukkan talikai ga baki ɗaya, yuqarribuni, ya kusantar da ni zuwa gare shi, radiyan, yana mai yadda da ni.
عليه صلاة الله ثم سلامه ينور أقدار
Biladi zana'iya. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sana'iya, Wannan diwani da nake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wiru aqdaral biladi, ya haske sasannin garuruwan duniya. Shehu, da zaka dawo da kai kallo, wai diwani yanzu yanda ya cika duniya, yanda mahaddatan diwani suke yanzu a cikin masallacin nan ma kawai za a samu mutum 70 masu haddar diwani. Za a samu, za a samu, za a samu. In kai baka gani ba, ni na gani. Sai wani ne ya ce 70, ya za a samu 70? To ni na gani ya kai 70 din a cikin masallacin kuma. Eh, akwai haka. To madalla, ka ji ko?
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wa alin wa ashabi wa man jaa taliya. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alin da alayansa, wa ashabin da sahabbansa, wa man jaa da wanda ya zo taliyan bayan sahabbai har zuwa kanmu. Yayi lokaci. Harful mim.
مرادي عين الحق بين كلامه، فليس سوى الذكر الحكيم بعاصم. تناول الفضل المأمون من عند ربي، من إملاء جبرائيل أكبر فاهم. فجاء به نورا دعانا لربه، وأبلغنا ما فات كل العوالم. وسرنا به خير البرايا، وإننا شهود الإله ابن المعين الغالب. لنا شاهد عدل مزكى مبرز، ويرفعنا فوق السماء والنعائم. وقد الكل شافعا والحمد في كفي علم مزايم. فأنشد أمدائي وأشدو بذكره جهارا على رغم العدو المسامم. فأشرب من كف الأمين وإنني أساقي بيمن الهاشمي ملائم. ومن قال قد أضللت فالأمر شاهد على أنني ما هيت عن نادي هاشمي. ولا الدين موروث بعلم فلم يرد أبو رجال سليل الأقارب. وإن زين الجهال العلم والهدى، فتفسيره الرجال ليس بعالم. لكسب يكون الإرث عند نبينا، عليه صلاة الله عد الأوالم. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Wa alin wa ashabin buhuri al-khadarim sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
عين الحق بين كلائمي، فليس وذكر الحكيم بعاصمي.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce muradiya, ni muradi na ainal haqqi, in gamu da haƙiƙanin haƙuɗin nan tabaraka wa ta'ala. Ta yi daka turta tabbata gare ka la'imi ya mai zargi na akan bin Allah. Falaisa siwa zikiri hakimi bi Assimi, wato falaisa bi asimin, ba wani abu da zai kiyaye ni siwa zikirin hakimi sai ambatan Ubangiji wanda yake mai girma, shine Alqur'ani.
تلاوة المأمون بربه من إملاء جبرائيل أكبر خادم.
Talahul fatal ma'munu, fata dan saurayin nan wanda ya kai shekara 40 da wata 6, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ya karanta wannan Alqur'ani min indi rabbihi, ya kawo mana daga wajen ubangijinsa, min imla'i Jabra'ila, ko daga imla'in mala'ika Jibrilu, ko kace Jabra'ila, ko kace Jibrila, ko kace Jibra'ila, duk sunayensa ne ya zo a cikin Alqur'ani da kowace luga da qira'a. Aktubu menene race yanzu nan ta shafe akbaru khadimin, shine fiyayyen khadimin manzan Allah.
فجاء به نورا دعانا لربه وأبلغنا ما فات كل العوالم.
Faja'a bihi nuran, sai manzo Allah ya zo mana da Alqur'ani yana mai haske, da ana wanda ya kira mu rabbi ga ubangijinsa, wa ablagana, sai ya riskan mana ma fata kullal awalimi, abin da ya tsere wa dukkan duniya ba su same shi ba.
وصلنا خير البرايا وإننا شهود لا يقتل المهيمن راهبي.
Wasirna bihi, sai muka zama ta da shi yana alqur'anin, muka zama khairal baraya, fiyayyin talikai. Muka zo a duniya ba al'umma irin mu bayan dukkan al'ummatai, mu ne al'ummar annabi Muhammadu. Wa inna na shuhudun, mu ne masu shaida gare shi ranar alkiyama. Idza yaqdil muhaiminu, idan lokacin da Ubangiji yake hukunci, za a neme mu mu ba da shaida akan al'ummatai cewa annabawansu sun isar da sako, za mu bayar da su shaidu akan annabawansu. Mu kuma manzo Allah sai ya zama shaida akan mu. Waji ina bika shahidan ala haula, sai manzo Allah ya zama shahidi akan mu. Rahimi, ya mai jin kaina.
لنا شاهد عدل مزكى مبرز ويرفعنا فوق السعى والنعائم.
To gashi fa. Shikenan, lana shahidun, mu kuma idan muka ba da shaida akan dukkan al'ummatai suka ji daɗi, to mu kuma muna da mai shaida akan mu. Adilun, mai adalci, muzakkan, abin tsarkakewa, mubarrizun, wanda yake mai buruzi ranar alkiyama, baya tsoron kowa, baya tsoron komai, shine khadimin Allah a wannan rana. Wayar fa'una, zai ɗaukaka mu fauka suha, burbushin tauraron nan suha, wannan aimi shi ma tauraro ne.
وذا المنى منا ملجأ الكل شافئا والحمد بكفي هل من مزاحم.
Wazal munhamin na, kaga shi wannan munhamin na abin zabi sallallahu alaihi wasallam, malja'ul kulli, shine ainihin wato mafakar duk kowa, shafi'an, ina mai ceto ranar alkiyama ga dukkan halitta. Liwal hamdi, wato tutar nan ta godiya, fi kafaihi, ta tabbata a cikin hannayensa guda biyu. Eh, shi kadai ne zai riƙe tuta, da annabi Adam da wanda yake kasansa na annabawa, dukkaninsu gaba ɗaya suna ƙarƙashin tutar annabi Muhammadu. Ko Adam faman siwahu, ko Adamu faman siwahu. Bari kuwa na hadisi mana. So nawa na karanta wannan hadisi? Adamu faman dunahu tahta liwa'i yawm alqiyamati wala fakhara, wala fakhara. Yau Adamu, annabi Adam, da shi da wanda ke kasa, ko faman siwahu a wata ruwayar, da shi da wani sana annabawa suna ƙarƙashin tutar annabi Muhammadu. Na sha faɗar menene hikimar aka yi magana annabi Adam a nan gurin. Me hikima? Saboda abin da ya sa ranar lokacin da aka yi kirawo mala'iku suka yi sujada ga annabi Adam a cikin gidan aljanna, ko shi ne suka gani an ce shugaba ne su yi sujada a kansa, ko to an ba shi shugaba na shugaban wato halitta ta ɗini, shugaban ɗinu, duk wani halitta wanda aka halicce shi da ƙasa aka sa masa ruhi, annabi Adam shine shugabansa a duniya. To dalili da aka zo lahira, to gara a kirawo wanda ake tsammanin shugaba ne a duniya na halitta, to ya zo a nan yana ƙarƙashin annabi Muhammadu. Shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Adamun da ya zama shugaba a duniya na ɗini, da wani wanda shi ke shugaba na dukkan annabawa shine annabi Ibrahim, da kowaye ma suna ƙarƙashin tutar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutarsa ta na an yi handin oba, ba wani shugaba wanda zai tarayya da manzan Allah a wannan rana. Shi sa shehu ya ce halmin muzahimi, akwai wanda zai jayayya da manzan Allah a wannan rana? Babu, babu, babu.
فأنشد أمداهي وأجدو بذكره يا على ركب العدو المساقم.
Fa an shudu, a ranar ne zan rere yabo ga manza amdayi, yabanni na ga manza Allah. Wa an shudu bi zikrihi, kuma wa ashudu, in rera kuma bi zikrihi, da ambatan manza Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene nan na ya goge? Jiharan, a fili, aha. Ala ragmi aduwi, a bisa turmuza hancin abokin gaba, almusakhimi, wanda yake mai kiyayya, mai gaba, diya goge babu.
فأشرب من كف الأمين وإنني أسائب من الهاشمي ملائمي.
Fa ashrabu, a rannan ne zan sha in more, min kaffil amini, daga tafin nan na amintaccen Allah, Wa innani, cewa ni, usaqi bi yumnil Hashimi mula'imi, wanda duk yayi daidai da ni ya zama tare da ni, shi ma zan shayar da shi abin da na sha a wajen annabi a ranar. Allah ka shayar da mu daga Shehu.
ومن قال قد أضللت فالحق شاهد على أنني ما هلت عن نهج هاشمي.
Wa man qala, duk wanda ya faɗa a duniya ya ce kada adlaltu, na batar da mutane, fal haqu shahidun, Allah shine mai shaida, ni ban batar da kowa ba. Wa innani ala annani ma hittu, ni ban karkace ba, an haji Hashimin, a bisa tafarkin manzon Allah, ni ina nan akan sunnar annabi.
وذا الدين موروث بعلم فلم يرث أخو الرجال ريرا سليل الأكارم.
Jahilai ne kawai da shirmansu, ba su da ilimi, kawai suke tambayelansu a duniya, suke mai da malamai jahilai. Kai, wannan al'amarin ba haka yake ba. Wazar dinu, shi wannan addini, maurusun, an gaje shi ne bi ilmin, da ilimi. Yawa, falam yaris akhul jahalin hiriran, ka taba jin tintirin jahili ya gaji babban malami nihiriri bijimi salilal akarimi dan manya? Wai jahili ya zama shine halifan malami nihiriri, shugaba wanda ya tumbatsa a duniya ilimi, a ce jahili ne halifansa kuma ya ba da abin da fatawar da wancan malamin yake bayarwa. Ka taba jin haka a duniya? Babu.
وإن ضلل الجهال ذي العلم والهدى فتفسيره الرجال ليس بعالم.
Zal ilmi. Wa in dallala juhalu, idan aka samu jahilai manya-manya kasun gurmai, ko a Najeriya ko a Senegal ko a wani guri ko a Saudiyan ma, irin su Bin Baz makafan nan, to in aka samu ainihin irin wannan juhalun makafi suka jahiltar da zal ilmi, ma'abocin ilimi, wal huda, da shari'a, to fa tafsiru, ga yanda abin yake. Zuljali, shi jahilin, laysa bi alim, shine ba malami ba. Yawwa, shine jahili ba malami ba. Shi jahili shine jahili, ba malami ne jahili ba. An fahimta?
بكسب يكون الإرث عند نبينا عليه صلاة الله عد العوالم.
Al'ilmu, shi ilimi, ko yujadu, ana samun sa ne, yakunu irsu, shi gado ana samun sa ne bi kasbin, da tsururi, inda nabiyina, a wajen nabi annabinmu alayhi salatullahi. Bi kasbin yakunu irsu, ma'ana ka yi ƙoƙari ka nema da kanka ka zama, yawa, shine ainihin gadan annabi. Ba wai ana naɗa maka rawani da hula ka zama babban mutum ba ilimi ba jagoranci ba, ba shine gado ba. A da ilimi ne. Bi kasbin yakunu irsu, wato gadon annabi da yana cewa al'ulama'u warasatul anbiya, yawa, fa innal ulama'a ma warasu dinaran wala dirhaman wa inna ma warasu ilman, faman akhadha bihi faqad akhadha bihazin wafir. Saboda haka malamai su ne magada annabawa. Malamai ba su gadar da wannan menene dinare da dirhami ba, a'a, sun gadar da ilimi ne aka gado, aka gaje shi. Shine in ka gada ka riƙe, to ka samu hazzi wafiri, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Dauda da Imam Nasa'i kenan.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحابه نور الخطائب.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addal awalimi, wato kwatankwacin wato yawan alam din da Allah ya halitta. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alayensa wa sahabin da sahabbansa, buhuril khadarimi, kogunan nan masu cike da kumfa, suna tsiri saboda neman albarkar annabi. Ya ce alhamdulillah. Ai to.
نقلد الهاشمي وننفذ أوامره بالكون والكون ننفذ. ألم تدر أن الهاشمي مسافر ومعتبسي ما تحير في
Alam tadri anna al-hashimi
مساعد إذا أبرم الهرمان يوما ونفذ.
Alam tadri anna al-hashimi
عن العبد ما ماتي لفرموه ودي.
Lam tadri anna al-hashimi
مؤيد إذا ليس الأقطاب إذ قيل فانبذ. لقد فاز آبابي لو غرس حبي متى قيل غرام القديم المنكي.
Allahu akbar.
وقد قال ممدوحي فإني مفوض أموري إلى برهام فهو المنفذ. عليه صلاة الله ثم سلامه وآله وصحبه داركوني
Wa anqadhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
على هاشمي ونفذ أوامره بالكون والكون نفذ.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce nuqallidu daha, muna riƙe da biye da dahi alhashimi ba hashimin dangi, wa nunfizu, kuma ina zartar da awamirahu dukkanin umarninsa, fil kauni a cikin kasantattu, wal ƙauna nunqizu, kuma muna tsamo da halitta gaba ɗaya daga halaka.
ألم تدر أن الهاشمي مسامري ومقتبس ما تحير تهبذ.
Alam tadri, baka yi duba ba ne, annal hashimiyya, cewa ba hashimin dangi, musamiri shine abokin hirata, wa muqtabasi shine abin dasowa ta, mahama ta hayyara jihibizu, ko yaushe aka ce wani malami ya shiga dimuwa sai in tsabo shi da hasken annabi.
ألم تدر أن الهاشمي مساعدي إذا أبرم الهرمان يوما ونفذوا.
Alam tadri, baka yi duba ba ne, annal hashimiyya, cewa ba hashimin dangi, musa'idi shine mai taimako na, idza abramul hirmana, idan suka ɗaukaka wato haramtawa ga yawman gare ni, wa nafadu, suka zartar da wani hukunci, sai manzo Allah ya zama mai taimako na.
ألم تدر أن الهاشمي متابع عن العبد مماتي لبرمه وانبذوا.
Alam tadri, baka yi duba ba ne, annal hashimiyya, cewa ba hashimin dangi, mudafi'un shine mai ishe min dukkan abin da zai cuce ni, anil abdi, daga wannan babban bawa Sheikh Ibrahim, mahama kila, ko yaushe suka ce farmuhu, ku jefa shi can, wambizu, ku tsamo shi ku jefa shi can, to manzo Allah shine mudafi'un, mai ije min dukkan sharri.
ألم تدر أن الهاشمي مؤيدي إذا دعيش الأقطاب فانبذوا.
Idza qila Alam tadri, baka yi duba ba ne, annal hashimiyya, cewa ba hashimin dangi, mu'ayyidi shine mai ƙarfafa ni a cikin dukkan al'amari na, idza da hishal aqdabu, in aka ce kudubai sun yi dimuwa, idh qila, yayin da aka ce famfizu, ku zartar da hukuncin Allah a cikin wilaya, to duk sai su yi dimuwa su rikice saboda sautin ubangiji, to ni sai in zama ba a dimuwa ba, sai in shirya sai in gyara su.
لقد فاز آبابي جنوا غرس حبهم متى قيل برهام القديم المنفذ.
Ka ina ba ku bishara almajiraina da muridaina, laqad faza ahbabi, haƙiƙa masoyana, zan gaya musu, janau garsa hubbihim, yau sun ɗashi da shan nan da suka yi na soyayya gare ni. Matakila duk sanda aka ɗora Shehu Ibrahim ya zama shine ya zama kwamishinan kwamishinoni a halarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Barhamul Khadimu, aka ce Shehu Ibrahim almunaffizu shine mai zartarwa, shine mai kujerar dindindin ta zartarwa. To a ranar da aka faɗa haka, to wallahi masoyana al'ainihin sun samu babban rabo.
وقد قال موضوعي فإني مفوض أموري إلى برهام فهو المنفذ.
A yayin ne ya kala mamduhi, abin yabo na, ya zai ce fa inni mufawwidun umuri ila barhama, la ilaha illallah. Komai nawa na koma gefe guda na zauna ina hutawa, na danka shi a hannun Barhama Sheikh Ibrahim. Fa huwa almunaffizu, shine mai zartarwa, mai daurewa da kwancewa. Tuntuni ka so shi tun ana fahimtar juna, wallahi kar aje, wallahi ka so shi ko da da waye waye ne, ka so shi Ibrahim, eh insha Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وسلم داركوني وأنقذوا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alaye wa sahabin da sahabbai darakuni su ne waɗanda suka riske ni wa an qazu suka tsamo al'umma suka shiryar da su tafarkin annabi. Alhamdulillah.
وصل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa salam.